Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 8. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda Yarima Anwar ya ci gaba da tafiya bayan waɗannan aljanu da ya kashe shugabansu sun gudu. Da aljanun suka koma ga sarkinsu, sai suka ba shi labarin irin abin al'ajabin da suka gani. Da ya ji haka ya sa aka sake zaɓar waɗansu daga cikin jama'arsa aljanu 200 maɗaukaka fansa suka fita da wannan niyyar. Anwar yana tafiya sai ya ji zobensa yana ba shi alamar ana biye da shi. Ko da jan haka ya san cewa lallai aljanun nan ne suka dawo. Ya juya ya tsaya domin sauraron isowarsu. Bai gushe ba cikin sauraron zuwansu sai ya hango su tafe. Nan da nan ya ja daga ya tsaya ya sa hannunsa bisa takwabinsa. Zuwansu ke da wuya Anwar ya zare takwabinsa. Waɗanda suka ga abin da ya faru ga 'yan uwansa a farkon wannan lokaci kafin ya zare sai suka ɓace, suna ganin yadda Anwar yake watanda da 'yan uwansu. Sa'ad da waɗannan suka ga haka sai suka yi shawara a kan su shiga duniya. Biyar daga cikinsu kuma suka koma domin su kai labari. Ko da sarkin nan ya gansu sai ransa ya ɓaci, nan take ya sa aka tsire su, babu wanda ya kai labari. Anwar ya ci gaba da tafiya tare da zama cikin shirin yaƙi. Bayan kwana ya yini yana tafiya, wata rana daga cikin ranaku yana tafe sai ya hangi ƙura tafe. Nan da nan ya sakarwa dokinsa linzami don ya je ya gane wa idonsa ko menene. Yana isa ya iske wani ƙasaitaccen ayarin fatake sun fito daga ƙasar Sham. Da suka ga Anwar sai suka yi mamakin, domin tun da suka biyo wannan hanyar ba su taɓa gamuwa da mutum guda ba, domin hanyar ba wani kyau ne da ita ba, akwai miyagun ƙwari da namun daji. Ayarin nan ya tsaya wanda ke ɗauke da mutum 500 Larabawan ƙasar Hijaz. Ɗaya daga cikin mutanen nan ya zo wurinsa ya ce, "Kai yaro, ina za ka je haka?" Anwar ya ce, "Na fito ne yawon neman 'yar uwata." Daga nan suka yi masa ishara da ya je ya gaishe da babban a gaban ayarin. Suka tafi zuwa tsakiyar ayarin. Ko da zuwansu sai ya ga wani Balarabe dattijo ma'abocin cika da baha'i yana bisa wani raƙumi. Daga nan Anwar ya sauko daga kan dokinsa ya durƙusa ya gaida shi, kana ya koma waje guda ya zauna. Dattijon nan ya tambaye shi ina za shi. Anwar ya ce, "Yanzu ina bisa hanya ta ne ta isar da alƙawarin da na ɗauka bisa nemo wata ƙanwata da aljanu suka yi garkuwa da ita a can tsibirin Jinni." Malamin ya ɗora hannu a ka ya ce, "Haba yaro, yaya kana da ƙanƙantar shekaru har za ka tasamma faɗa da aljanu don ƙuruciya?" Anwar ya yi murmushi ya ce, "Baba, ai idan Allah ya so zan cimma burina, domin ba zan iya komawa gida ba ba tare da ita ba." "Mutumin wace ƙasa ce kai?" Anwar ya ce, "Na fito ne daga gabashin duniya cikin ƙabilar Nasharam da ke ƙasar Imshash, inda mahaifina Nawas ɗan Imrash yake sarauta. Yau kuma kimanin wata guda kenan da barin ƙasarmu. Babu wani aljani da zai tsorata ni ko dabbar su balle har ya yi galaba a kaina. Bari dai ni na zauna da aljanu na kuma rayu a hannunsu, kuma ina tare da wani ɓari daga sashin jinsinsu." Dattijon malamin nan ya ce, "Ya kai wannan saurayi, ina son in shiryar da kai wata hanya domin kaucewa haɗarin da ke gabanka. Idan ka yi gaba misalin tafiyar sa'a guda, za ka riski hanya ta kasu biyu. Ka yi ƙoƙarin bin kowace hanya, amma daga gaban hanyoyin za ka hangi daji mai kyawun gaske, mai haske da sanyi, itatuwa na marmari. Ɗana, na hore ka da kada ka kaucewa wannan daji ma'abocin sha'awa. Kada ka kauce wannan daji ma'abocin sha'awa, kada ka shige shi, domin shigar shi a wajenka ba alkhairi ba ne." Anwar ya ce, "Akwai wani mugun dabba ne a cikinsa ko kuwa aljani ne hatsabibi?" Dattijon ya ce, "Ko alama, da ɗaiɗai wani maridin mutum ne matsafi ke zaune a cikinsa. Idan ayarin mafarauta sun zo wucewa, ya kame su ya ƙwace musu kayansu, wanda ya shiga hannunsa kuma ya cinye shi. A halin yanzu hanyar ba ta biyuwa sama da shekara 10 kenan, kuma ita ce hanya mafi sauƙi wanda fatake suke amfana da ni'imomin da ke cikinta. Mutane da yawa sun yi hasarar rayukansu da dukiyoyinsu sakamakon bin wannan hanya. Akwai jaruman da suka ƙware sosai wajen iya yaƙi, amma sun shiga har yau babu labarinsu. Don haka ina kira gare ka da ka kauce bin wannan mugun daji." Yarima Anwar ɗan Sarki Nawas Ko da wannan bawan Allah ya ƙare bayaninsa, sai Anwar ya yi murmushi ya ce, "Allah ya gafarta malam, na ji bayaninka, amma kada ka ce na ƙi. Yanzu zan yi tafiya ta rabin sa'a bisa dokina don in shiga cikin wannan daji, kuma zan yaƙi duk abin da yake cikinsa, amma ina son ka jinkirta min, kuma zan zo muku da kansa mafi ƙasƙancin kisa, kuma ko kuma ku haɗa ni da waɗansu daga cikin jama'ar ka don su zama shaida." Dattijon nan ya ce, "Ina, ai ba zai yiwu ba, domin duk wanda ya san haɗarin dajin nan ba zai iya bin ka cikinsa ba, ko da kuwa sarkin aljanu ne kai. Za mu iya jiran ka a nan don sauraron dawowarka, in ya so mu ma mu zama shaidu. Kaga idan mun koma ƙasarmu sai mu ba da labari. Allah ya taimaka ya baka sa'a." Ya ba shi hannu suka yi bankwana da nufin bayan kamar sa'a 3 zai zo musu da alƙawarin da ya musu. Daga nan ya sakarwa dokinsa linzami. Hakika jama'ar ayarin nan sun yi mamakin ganin yadda dokin nan yake gudu kamar zai tashi sama, kafin ƙurar farkon tashinsa ta lafa har ya ɓace. Ko da ƙurar ta wuce sai suka neme shi suka rasa. Daga nan suka zauna zaman sauraro. Cikin ɗan wani lokaci sai ga Anwar ya cimma hanyoyin, ya kuma hangi wannan dajin a can gaba gare shi. Ya sake matsawa yana zuwa dab da inda zai fara shiga, sai ya tsaya ya addu'a. Daga nan ya shiga. Yana cikin tafiya sai ya hangi wani dogon tsauni. Kafin a yi haka sai ya ji zobensa ya motsa. Ko da ya fuskanci wurin sai ya ga wannan wani ƙasaitaccen baƙin kumurci ne daga nesa kamar tudun dutse a bakin wani ƙaton kogon dutse. Ko da jin motsin zuwansa sai macijin ya yi wani irin ruri, sai wuta ta dinga fita daga bakinsa. Anwar ya ja da baya sauka daga kan dokinsa, juyowarsa ke da wuya sai ya ga har ya kusa cin masa. Ko da ganin haka sai wuf ya buɗe kwaɗon sarƙar nan, yana nuna shi da madubin sarƙar, sai wani haske ya fita ya kwashi macijin nan sama. Tun yana ganinsa har ya zo ya daina ganinsa. Bayan kamar shuɗiyar wasu daƙiƙoƙi sai ya ji an dawo da macijin nan jikin wani dutse kwam. Anwar ya duba ya ga macijin nan kwance yana cin wuta. Kafin ya maida ganinsa idansa gurin dutsen sai ya ga wani baƙin zaki ya fito mafi muni daga misali. Ya zare takwabinsa ya nuna shi, nan take ya makance. Anwar ya koma daga gefe yana kallon ikon Allah, ya ga tun da yake bai taɓa ganin dabba mai muninsa ba. Ya shiga cikin dajin a halin makanta yana kuka, hayaƙi na fita daga bakinsa, tsuntsaye suna tsorata. Ya yi nisa a wannan hali ya hau dokinsa ya bi shi, ya sa takobi ya raba shi biyu ya bar shi nan matacce. Kana ya sake juyowa zuwa wannan tsauni ya tsaya a bakin kogon dutsen. Daga nan ya kama dokinsa ya kai shi can nesa da kogon ya ɗaure, ya dawo ya sunkuya ya shiga cikinsa. Yana shiga sai ya dinga ganin ƙasusuwan mutane irin wanda yake cinyewa. Bai gushe ba yana tafiya sai ya kai ga wani guri mai faɗin gaske. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Yarima Anwar kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.